Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda ni Hajiya Kubra Ilo zan gabatar muku da labaranmu na daren yau. Da farko musamman bayyana muku da cewar shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tiani, ya gana da jakadan wato ƙasashen Royaume des Pays-Bas wato da ke aikin jakadanci a nan jamhuriyar Nijar, bayan ya kwashe shekaru 4 wato yana gudanar da aikinsa a nan ƙasar. Paula Tilo wato an naɗa shi a matsayin kwamandan da ya cancanta a nan ƙasar Nijar, wato galaban girma ya samu daga shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tiani, inda kuma suka tattauna tare da shi dangane da muhimman abubuwa da dama da suka jibanci ƙarfafa hulɗar dangantaka da ke tsakanin wato ƙasar ta Nijar da Royaume des Pays-Bas. Haka kuma mu bayyana muku da cewar ministan da ke kula da tattalin arziki da kuɗaɗe Ali Muhammad Lamine Zeine, wato a ranar Dimashi da ta gabata ya tashi daga nan babban birnin Yamai zuwa birnin Alger na ƙasar Algeria, inda ya kai wata ziyara. Yana tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya. Daga ciki akwai mambobin Majalisar Ceton Ƙasa da mambobin gwamnatin Nijar. Wannan tawaga ta je wato birnin Alger na ƙasar Algeria tare da izinin shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tiani. Fira Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu kyakkyawan tarbo daga Fira Minista na ƙasar ta Algeria, Nadir Larbaoui. Ƙasar wato Algeria da jamhuriyar Nijar ƙasashe ne maƙwabta guda biyu waɗanda suka raba wato iyaka, musamman ma ta tsawon kilomita 900, wanda ƙasashen guda biyu gabaki ɗayansu ke wato haƙar da man fetur da kuma wato iskan gas, inda aka tattauna dangane da muhimman abubuwa da suka jibanci al'amuran tsaro da kuma al'amuran kasuwanci. Haka kuma mu bayyana muku da cewar wato a jihar Dosso shugaban asusun nan na ba da tallafi da kuma wato haɗin kai da ceton ƙasa shine ya gana da mambobin kwamitin wannan asusu. Maimuna Sumana ta ƙara mana bayani.
A lokacin da ake buɗe wannan zaman taro, karo na ɗaya kenan da aka yi na gana da juna tsakani da wannan shugaban wannan kwamiti na jiha na gidauniyar gwamnati tare da sauran mambobi. Wannan shugaban kwamiti shine mai martaba sarkin kantokin Dogon Dutse, Alhaji Ahmadu Sabo. A lokacin da yake magana, ya yi kira ne zuwa ga mambobin wannan kwamiti da cewa lalle wannan yaunin da aka ɗora musu, wannan tahiya da suka yi tahiya ne wanda ya kamata ya yi kira zuwa ga duk illahirin sauran mambobi na wannan kwamitin nasu na su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, ba dan komi ba dan hudo yancin ƙasar mu ta Nijar, kuma da ganin cewa ƙasar mu ta Nijar mun samu kanmu kuma a fita cikin kakanikayi. A lokacin da yake gudanar da wannan babban bikin, lalle ya yi bayani da abin da yake rataye a wuyan su kansu wannan kwamiti kuma da manufar da suka sa gaba. Ga dai bayaninsa.
Wannan taron da ya kamar yadda ka faɗi, manufan shi mu taru bisa wannan dauniya ta FSS Doso ta taimakon reman wannan gwamnati ta patriotism. Mun yi relancenta ne bayan kun san hwarin da ya yi Doso, kun ga ta taka rawar gani. Yanzu kuma muna so kada wannan gidauniyar ta yi kwana, ta tsaye ga kanta, na mu gani kuma abun da za a yi na taimakon kanmu da kanmu a sa cikin wannan sunduki. Shine manufan muka zo a yan mambur kaɗan na mu yi son wannan aikin gaggaban menene za mu yi wanda za mu sa abin hannunmu a cikin wannan sunduki. Kaji manufan taron mu yau, kuma insha Allah mun fara kenan, sai dai abin da Ali yayi shine makasudin taron, mu jaddada, mu sake tunawa kan mu yi kwana bisa wannan ƙwaryan, tunda ƙasar mu tana jira ga taimakon kanmu da kanmu.
A wurin wannan zaman taron, su kansu wannan mambobi na wannan kwamiti lalle sun tsara wani zama da za su yi a nan da 'yan lokaci kaɗan. Wannan kuma ya shahi mutanen wanda irin wannan tafiya ya shafe su, kuma da sauran kungiyoyi wanda za su kawo su ma nasu gudunmuwa a cikin wannan tafiya. Doso, ƙarshen rahoto Maimuna Sumana zuwa ga Muryar Sahel.
An gaishe ki Maimuna Sumana, amma ki dakata tare da mu, da yake gwamnan jihar Dosso ya jagoranci wata sabga a hukumce ta ba da galolin girma ga wasu 'yan asalin jihar Dosso. Yaya al'amarin ya kasance?
A dangance da tada wannan ƙasar mu ta Nijar daga cikin duk wani wahalhalu da aka sani, kuma da hudo ɗiyauci na wannan ƙasar mu ta Nijar dan al'umma musamman su nuna jin daɗin su kuma da samun 'yancin kansu. A dangance da haka ne aka ba da wasu galoli zuwa ga wasu 'yan ainihi na jihar ta Doso. Wannan kyauta sunanta Sarauniya Mango, kuma an ƙirƙira wannan kyauta ne zuwa ga wasu mutane wanda suka yi bakin ƙoƙarin su na ganin cewa an samu a gina wannan ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya, kuma ƙasar mu ta fita cikin kakanikayi. Shi yasa a ranar 3 da watan Agusta shekara 2024 manya-manyan 'yan jihar ta Doso sun samu wannan galaba ne na wannan galoli wanda aka mika musu a wannan ranar Litinin. Gwamnan jihar Doso, General de Brigade Iro Umaru, ya nuna jin daɗin sa da wannan ƙoƙari kuma da wannan galoli da aka ba wannan 'yan ainihin Doso, wanda ta fito daga hannun magabata na babban majalisa na ƙasa wanda ake cema CNSP. Ga dai bayani daga sarkin kantankin Dogon Duki, Alhaji Ahmadu Sabo.
Yau cikin murna nake babba ganin cewa an bani medai ta Sarauniya Mangu bisa cancanta. Babban murnar na farko shine a ambaci ma medai kin a ce mata Sarauniya Mangu. Ina ganin wannan mu babban daraja ne gare mu a ni da nake sarkin arewa da kyan arewa gaba ɗaya. Bayan wannan kuma ni da kaina a cikin saraki da aka yi zaɓe na Doso, banda labari gubernar ya kire ni a an zaɓe ni a cikin wannan tahiyan saboda cancanta. Ina ganin ma murna ai ta wuce a ce ai murna, sai dai in yi godiya tun daga prefe, gubernar har ga babban gaban kasa. Allah ya saka musu da alheri. Muna ma godiya kowa da kowa mu wannan trofekin ina dediyan shi ma ga ƙungiyar mu ta saraki. To Allah ya saka ma tun daga fada, tun daga al'umman arewa, Allah ya saka musu da alheri.
Bayan wannan jawabi na sarkin kantankin Dogon Dutse, lalle wanda suka samu wannan kyauta su ma sun nuna jin daɗin su da godiya da jinjina ma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Kyani tare da tawagarsa. Wannan kyauta da aka ba da galoli ne guda shidda wanda an ka ba ainihin Doso da sunan wannan kyautar Sarauniya Mango, musamman Shaka Musa Abubakar Hasubi Kyauta. Doso, ƙarshen rahoto Maimuna Sumana zuwa ga Miriyar Sahel.
To madalla, daga jihar Doso masu sauraro za mu nufi da ku jihar Agadez, inda a hukumce aka gudanar da shagulgula naɗa sarkin Imba Batan, wato Kawusan Maiga. Aminatu Suleiman na abikiyar aikinmu ta zanta da wasu waɗanda suka halarci wannan biki.
Muna nuna horin cikin mu, muna nuna jin daɗin mu yau da aka nata wanga aminin namu, da aka naɗa ɗan uwanmu Kausan Maiga busan shugabanci. Shugabanci an san abu ne mai yauni. Muna jin daɗi, muna nuna jin daɗin mu da wannan rana da Allah ya gwada muna aka ɗora wannan amini namu Kausan Maiga bisa wannan shugabanci na village na Mbabatan. Muna fatan kuma Allah ya bashi ƙarhi ya yi jagoran mission tashi da aka bashi sabuwa. Allah ya sa kuma yi aiki kuma ya sa al'umma tashi ta ji daɗi gaba ɗaya, saboda yanzu al'umma yake shugabanci. An ce shugaban al'umma ko an ce gyara ma talakawa, an ce hankuri. Kenan muna roƙon duk wanda suka zo Allah su ma ya ba su hankuri, kuma muna fatan su koma gida lahiya. Ana ta zuba ruwa tun jiya, muna yi ma Allah godiya, muna yi ma duk wanda suka zo godiya. Allah dai ya sa kowa ya koma gida lahiya.
To yau dai babbar rana ce, Allah muke yi ma godiya da muka fara wanga aiki ya fara lahiya ya kare lahiya. Yau nadi da an kai nan ga babban nadi ne, nadi da an kai nan ga da zu an baku tarihin asalin wanga bawan Allah da aka nada. Kelegan. Kelegan a cikin abzanci su ne ake ce ma sarakunan yaƙi. Duk wata yaƙin da aka yi cikin tarihin Abzinawa, to wanga su asalin su kenan. Cikin wanga kote na da ake ce ma Kelfarwan. Yau aka nada shi sarki na wagga tribi da ake ce ma Iginde nan. Muna yi ma Allah godiya, Allah Ubangiji Allah ya kara mishi girma kuma ya kara mishi daraja, tunda daraja ce wannan rawani da aka sa mishi, wanga nadi da aka yi mishi babbar sarauta ce. Sarauta ce wadda yake yau Allah ya kara mishi daraja kuma ya kara mishi daraja kuma ya kara mishi daraja. Tunda daraja ita ce shugabanci, daraja ita ce turanci ake ce ma leadership, daraja ita ce ake cewa a saka gaban talakawa. Mu abin da muke roƙa Allah, Allah Ubangijin Allah ya kama mishi, ya sa ya yi aiki da gaskiya.
Duka-duka a nan zan yi sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na shirya na gabatar yanzu sai sanarwa.
A ku da kuna son sauraron wannan, za ku iya ɗauki wannan lambobi, ku yi +227, sannan ku yi 96475537, 96 47 55 37, 96 47 55 37.
Musamman ma na hukumu na barikoki da na komin da aka naɗa su kasance wajen wani muhimmin zaman taro ranar Alhamis 15 ga watan Agustan shekarar 2024 a nan birnin Yamai a ƙarfe 9 na safe a ɗakin shawara na Mutual na Police da Garde Nationale. Kenan duka wakiltattun hukuma da aka naɗa su sabbin naɗi kenan su kasance wajen wannan zaman taro a ranar Alhamis a nan ɗakin shawara na.